To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barka da azumi. Suna na Dr. Babayo Sule, a malami ne daga jami'ar gwamnatin tarayya da ke garin Kashere nan jihar Gombe.
To, Dakta, kaga dai yadda zaɓen jihar Adamawa ya kasance da ma sauran zaɓuka a tarayyar Najeriya. Kamar a dangane da zaɓen jihar Adamawan, menene ku kuka yi nazari abubuwan da ya kasance har ya kai ga zuwa wannan mataki da a jiya da aka ayyana gwamna Ahmadu Umaru Fintiri a matsayin wanda ya nasara?
To, akwai abubuwa da yawa gaskiya. Ka san wato tsarin gudanar da zaɓen namu ne har yanzu ana dai ta ƙoƙari, amma akwai sauran rina a kaba, akwai gyara. Da an kaga shi wannan matsala dama maganan inconclusive ko kuma in ce zaɓen da bai kammala ba, dama gaskiyar magana masana da yawa a harkar siyasar Najeriya abun ba wai burge su yake ba. Kuma ko da ni akwai wani bincike da muka yi akan na zaɓen 2019, kuma muka ba da shawara ma inda a ce mahukuntan ƙasar nan na amfani da shawarwari da masana suke rubutawa cewa a daina wannan inconclusive din, saboda duk da yake wanzu ka ce ana cewa ai ƙuri'un da aka soke sun fi ratan da ɗan takara ya bayar, to ina kuma ƙuri'u na dubu ɗaruruwan mutane ko kuma miliyoyi da aka riga aka kaɗa, su kuma ai sun fi duk sauran wanda aka soke yawa. Me zai sa misali wannan ɗan takara na da ƙuri'a 400,000, wannan na da 300 da, amma saboda ƙuri'a 70,000 ko 30 sai a ce an soke? Wanda ni abin da muka fahimta, ba komi ne yake ja wannan soke-soken zaɓe ko kuma zaɓe bai kammala ba, illa kawai son zuciya ne da kuma wani ƙoƙari na yin maguɗi, wanda mun ga abin da ya faru a 2019 a wasu wurare irin su Kano, kuma daga baya an ga abin da ya biyo baya. Idan muka dawo jihar Adamawa, sai mu iya cewa abin da ya faru gaskiya bai yi daɗi ba wa duk wanda yake bibiyan harkan zaɓe, musamman zaɓen gwamnoni, saboda yadda aka yi aka mai da abun ya koma kamar wasan kwaikwayo. Duk da yake harkan zaɓe harka ne mai muhimmanci na zaɓen shugabanni waɗanda za su gudanar da al'amura na jama'a, to bai kamata a ce ya zo da irin wannan wasan kwaikwayon haka ba. Gaskiya abun ya tsuma mutane da yawa, ya ba da mamaki. An riga an samu, duk da yake ita hukumar zaɓe ta riga ta ɗauki mataki na ƙoƙarin gyara matsalar, amma ba za ta iya zare kanta daga zargi na cewa ko ba komai wataƙila akwai ɗan shinshinin gaskiyan cewa an so a haɗa baki da ita a yi wani abu wanda ana gaba shi ba ne. Daga baya dai kuma da aka ga yadda mutane suka jajirce suka dage akan lalle abin da suke so shine abin da suke buƙata, kuma abun ya juya. To ala kulli halin dai zaɓen Adamawa sai a ce alhamdulillah, tunda dai har bai kai ga tashe-tashen hankula ba, to wannan ya kai a gode wa Allah, a kuma yi addu'a wanda Allah ya ba Allah ya riko da hannayensa ya bashi ikon yin adalci wa kowane ɓangare. Amma gaskiya hukumar zaɓe ta yi kuskure a nan, kuma ya kamata ta juya ta gyara kurakurenta saboda gudun gaba.
To kamar a ɓangaren darasi, wani darasi ne ya kamata a ce a cewa akwai sauran zaɓuka da za a yi musamman a wasu jihohi irin su jihar Kogi da Bayelsa da ma wasu daga cikin jihohi irin su Imo? Wani darasi ya kamata a ɗauka don ɗaukar mataki akan irin abun da ya kasance a nan?
To darussukan suna da yawa. Na farko, shi ga zaɓen da bai kammala nan ba, kullum dai muna faɗa kuma za mu ci gaba da maimaitawa cewa ya kamata wannan ka'ida a ajiye ta a gefe, saboda yawanci bata cika zuwa da alheri ba duk inda aka same ta. Kaga dai irin dambarwar da aka yi a Kano 2019, kaga irin wacce aka yi a Sokoto 2019 da wasu jihohi, kaga yanzu irin na Adamawa 2023. To zai zama kamar an buɗe ƙofa ne a ci gaba da yin irin wannan abubuwa wanda kuma ba za su yi mutane a ba za su haifar wa mutane ɗa mai ido ba. Ɗaya kenan. Na biyu, hukumar zaɓe musamman na ƙasa ya kamata ta sani cewa da masu zaɓe da duk wani wanda yake da ruwa da tsaki, kowa ya sa mata ido. To saboda haka ya kamata ta fahimci cewa idan bata tsaya ta tabbatar cewa ta yi shiri gamsasshe ba kuma ta yi abin da ya kamata, to wannan zai iya zubar da kimanta a idon mutane da 'yan siyasan da masu zaɓe da duniya da kowa da kowa, kuma zai sa duk zaɓukan da ta yi ma a rinka kokontonsu ko a musu wani irin kallo. Don haka dole ta ɗauki darasi daga jihar Adamawa, ta yi ƙoƙari duk wani wanda zai yi ƙoƙarin kawo kace na ce ko matsala, ta tabbatar cewa baya cikin wanda za ta rinka mu'amalan zaɓe da su. Darasi na uku a darasi shine masu zaɓe su koyi darasi ko kuma su ɗauki irin zarafi na mutanen Adamawa. Kaga dai duk da an sanar da wannan da farko, aka zo aka sanar da wani daga baya, mutanen jihar Adamawa sun nuna cewa su ba masu tashin hankali ba ne. Hakan bai kai ga Aka yi ta kashe-kashe ko ƙone-ƙone ko ta da duk da yake an ɗan yar zanga-zangar dan guntun wannan, har an samu wani malamin zaɓe wanda ba shi ba ne an dake shi, amma dai duk da haka Allah ya kiyaye, wannan ba tsari ba ne mai kyau, amma an yi ƙoƙari da har bai kai ga mummunan tashin hankali ba, kuma mutane suka jajirce, wasu da yawa suka nuna cewa ba zaɓin su ba kenan, a dawo a bi musu zaɓin su, kuma aka yi haka. Wannan shine hanya mai tsafta da ya kamata in mutane suna da ƙorafi su yi amfani da shi, domin tashin hankali baya jawo komai illa ya ƙara jawo matsala da damuwa. Na huɗu, ya nuna cewa ko ba komai tsarin gudanar da zaɓen da ya ɗan inganta akan da, domin ba baƙon abu ba ne sanar da wanda bai ci ba a irin zaɓe na 2003 da 2007, wanda mun ga irin wannan wakilin zaɓe yakan sanar da wanda ya ga dama kawai lokaci a wasu jihohi ya tashi ya yi tafiyarsa, kuma ba abin da zai faru saboda babu na'urar tantancewa. To yanzu wannan BVAS ɗin ta riga ta saka abun ya yi matuƙar wahala. Don haka hukumar zaɓe sai ta yi ƙoƙari a koma zaɓe kai tsaye daga na'urar BVAS, ta yanda ma ba zai kai ga wannan zaɓe bai kammala ko waye ba, duk ƙuri'a da ka dangwala kai tsaye kawai zai tafi gun INEC. Ran da aka gama zaɓe, ko da zuwa magariba kafin dare ma za su iya sanar da wanda ya ci, ba sai an zai ana ta wannan dambarwa ba.
To, Dakta, muna godiya sosai da wannan sharha da ka mana.
To madalla, ni ma ina godiya kuma ina addu'a Allah ya sanya alheri.
To masha Allah, muna.